Barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu ta MDM TV. Da yawa daga cikin mutane sai ga suna buƙatar saukar da wani application a Play Store, amma ba za su iya saukar da shi ba saboda an sanya musu kuɗi. Sai da kuɗi za ka iya saukar da application ɗin. Hakan na tilastawa da yawa daga cikin mutane su bar wannan application ɗin da suke da buƙatar saukarwa, ko don rashin kuɗi ko don rashin sanin hanyar da za su bi domin saukar da wannan application. A bincikenmu mun gano ta yadda za ku saukar da irin wayannan nau'ikan application a kyauta insha Allah. Ku biyo mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe, insha Allah za mu nuna muku ta yadda za ku yi ku saukar. Amma kafin haka,
ga wani tambaya da muke so ku amsa mana shi a comment. Wane ne mamallakin kamfanin Facebook? Ga amsoshin kamar haka guda uku, sai ku zabi ɗaya daga cikin mafi inganci sai ku mana comment da shi. Na ɗaya Bill Gates, na biyu Mark Zuckerberg, na uku Jeff Bezos. Muna jiran amsoshin. Ga wayanda suke baki a wannan tashar, kada su manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. A farko za mu je kan browser domin mu saukar da wani application da ba a samun irin nau'in application ɗin a Play Store domin ya saba ka'idar Play Store. A wajen nema sai ku rubuta Get APK Market kamar yadda kuke gani a rubuce. Kada ku shiga kowane site sai irin wannan site da muka sanya muku alama a kai. Daga nan sai ku yi ƙasa, sai ku sake danna nan wajen. Sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, sai ku danna inda aka rubuta download. Za ku ga application ya fara sauka kan wayanku. Sannan ku buɗe domin ku yi installing ɗin application ɗin zuwa kan wayanku. Bayan kun tabbatar da cewa kun buɗe application ɗin, sai ku fita. Gashi za ku ga application ɗin kamar haka a waje. Daga nan sai ku garzayo zuwa Play Store domin saukar da game da kuke so ku saukar. Daga nan sai ku rubuta duk wani game da kuke so wanda kuka tabbatar da cewa ana saukar da shi da kuɗi akan a Google Play Store. Amma duk wannan game da kuke gani da kuɗi ake saukar da su. Bari za mu zaɓi guda za mu shiga domin mu nuna muku yadda za ku saukar da su. Kun ga an sanya masa alamar $3.30. Sai ku je ta sama ku danna wannan, sannan ku danna share. Sai ku danna akan application da muka saukar da shi a ɗazu. Ku danna alamar get. Duk wanda kuka danna daga cikin zai iya wucewa, sai ku danna. Sai ku ga ta sama inda aka rubuta open in browser, sai ku danna. Bayan ya buɗe za ku ga inda aka rubuta download now, sai ku shiga wajen.
Idan ya ce kun shiga, za ku ga ya fara saukar da shi a kan wayanku. Bayan ya buɗe, sai ku shiga domin ku installing ɗinsa a kan wayanku. To ga shi a nan application da aka sanya masa kuɗi, mun yi nasarar saukar da shi a kyauta. A bari ma mu buɗe ku ga cikinsa. Ga shi za ku gansa a jerin application ɗinka kamar haka. Ga shi kun ga ya sauka. Idan ka koma kan Google Play Store, ga shi nan an sanya mana alamar cewa akwai akan wayanmu. A baya dai gashi an sa masa sai ka sanya kuɗi $3 sannan ka buɗe shi, amma gashi yanzu mun nasarar buɗe shi akan kyauta. Wannan nau'in za ka iya gwada shi a kan kowane irin application, kowane irin application na kuɗi za ka iya saukar da shi akan kyauta insha Allah nan. Sannan kada ku manta ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan gaba.